Baba Suda, Sarkin Labari.
Wani Romeo baban soyayya da yake tsaka da shan zumar soyayyar da wata sahibarsa suna baiwa fure ruwa. Rana tsaka ya ce don Allah a taimaka a raba su.
Ina ai gaskiyan al'amari ba ni ba ita, don haka yanzu ma a yi mana takarda ba zan ƙara shiga harkokinta ba, kar ma ta ƙara shiga ta.
Wani artabu da ɗauki ba daɗi tsakanin wata jarumar maza da ƙarata.
Da na kama wayan na riƙe, sai ya saki wayan ya kama jaka, nan ma na riƙe jaka muna kokowa da shi.
Har yanzu zazzaɓin cizon sauro na ci gaba da zaburar da mutane a jihar Kano.
Gwamna da jiniya babu kamar uban jiniya shine sauro. Sarki da jiniya babu kamar sahi wannan sauro.
Facebook da WhatsApp da Instagram sun tsaya tak yau a faɗin duniya.
Na gwada, na gwada, na gwada, na ga bai yi ba, na yi tunanin ma data ta ce ta ƙare, na ƙara sa data ba ta yi ba.
Ku dakace mu, mai sauraro, assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabun ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki. Inda mu ma za mu kamo tushen shirin namu na Mande ɗin da karatun labarai a taƙaice.
Ƙungiyar da ke rajin taimakawa matasa wajen dogaro da kansu da marayu, wato Unique Charity Foundation, ta ce masu hannu da shuni sai sun riƙa taimakawa al'umma duba da halin da aka tsinci kai a ciki na matsin rayuwa. Shugaban ƙungiyar Comrade Ismail Abdullahi Adam ne ya bayyana hakan yayin zantawarsa da gidan rediyon Dala. Kotun Shari'ar Musulunci ta nan Kano ta ba da umarnin aikewa da wani jami'in hukumar Karota gidan gyaran hali bayan da mahaifiyarsa ta nemi ya biya ta wahalar ɗawainiya da ta yi masa a gaban kotun saboda cin mutunci da yake yawan yi mata. Kotun ƙarƙashin mai shari'a Munzali Tanko ta fara sauraron ƙarar a yau bayan da mahaifiyar tasa wadda ta nemi a saka sunanta ta gurfanar da ɗan nata. Mai martaba Sarkin Gaya Alhaji Ali Ibrahim Abdulkadir Gaya ya buƙaci matasa da su ƙara ƙaimi wajen neman ilimin addini da na zamani domin ta hanyar neman ilimin ne ake samun ci gaban da ya dace. Daga sashin labarai, Aisha Shehu Kabara.
To, kafin mu je ga jigon rahotanninmu na yau, Jakadiya Aisha Musa Muhammad za ta karanto su daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun yadda iyaye maza za su fara zaman hutun jego a gida irin na mata.
Za mu fara da saƙon Bala Ahmad inda yake cewa gaskiya ya kamata a tausaya wa mata. Wannan abin yayi don wallahi ba kowane namiji ne yake tausaya matarsa ba. Saƙo daga Sumayya Rabiu. Tabɗi jan inda ranka ka sha kallo. Sako daga Gambo na zaune. Saƙon Musa babban yaya cewa yake a zage dantse zaman gida sai mata. Wannan saƙon telabici kenan. Namiji da ciki wata 9. Sako daga Mahmud Abdallah. Saƙon Jibril Jigawar Gano cewa yake to maza ta mu ta same mu. Shi ko wannan saƙon cewa yayi hakan yayi daidai su ma su dana. Sako daga Maman Muwadda. Zaman gida sai mata. Sako daga Ibrahim Burga. Shi ko wannan saƙon cewa yayi muna tausayawa mata, Allah ya taimake iyayenmu. Sako daga Ibrahim Teacher. Za mu karkare da saƙon Idris Fidirko wanda ya ce Allah ya kyauta.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yanda aka yi zargin wata bebi Fadila Ahmad da ta ƙware wajen iya ɗaukar wanka da shafe-shafe, hoda da kurkur jagira har da katamburi. Uwa uba har da maman bilitin take shafawa duk jikinta ya koɗe, ko da dai su gayu fara suke kallanta. Ta hau wani ɗan dogon coge ta rataye ‘yar jaka ɗagwas-ɗagwas tana wata yanga, hari sai kantin ‘yan birni da ke titin zuwa gidan zu la'asar sakaliya gayu su ga kwalliyar gaban shafi mai tsautsayi ya faɗa. Ko da dai wani matashi Sadiq Sani Darmanawa shi ya riƙa ma ya faɗa.
Gaskiya ne dai wannan yarinyar da mun haɗu da ita a Shoprite ne muka fara soyayya da ita. Na fara zuwa gidan su zance. Kawai wata rana na zo zance shekaran jiya, sai ta ce in bata aron waya na za ta yi amfani da shi. Sai na bata wayan. To ni na ɗauka za ta je ta yi amfani da shi ta.
Da min da wayan ne a lokacin, sai ta ce min da Allah in yi haƙuri sai zuwa gobe. To washe gari da na zo kuma sai ta ce min gaskiya ita fita da wayan, wai yara yan adaidaita sun ƙwace mata waya. Abun ya kulle min kaina, na rasa abin da zan yi, na tafi. To na ƙara dawa, na zo na samu makwabtansu, nake tambaya ya halin yarinyar na, aka ce ai dama halinta ma haka yake, don haka kar na yadda in kai ƙaranta. Sai na kawo ta ƙara wajen yan bijilanti.
To, ashe dai tsohuwar kwastoma ce ta saba yin haka.
Dama dai samari na yanzu sun zo sai in ce tsara mun waya, kuma na aro wayar sai in ce musu an ƙwace ta, kuma ina ɓoye wayar ne.
Akalla yanzu samari nawa kika yi wa irin wannan damfarar?
Akalla za su kai 10 ko 15 haka.
An taɓa zuwa da ke police station ko office ɗin vigilante?
Eh, an je da ni police station su ɗaya, sannan an je da ni ofishin yan vigilante su biyu. Wannan shine na uku.
Kuma wai a gurin antinta ta koyo hakan daga Legas.
Antina ne.
Antin naki tana yi ne ita ma ta koya maki?
Eh.
Tana ina yanzu antin naki?
Tana Lagos.
To in kin yi haka me yake yi da kuɗin?
Kawai dai ina siyan mayuka ne da in an koya tashi haka in yi.
To yanzu akalla kenan kin anshi kamar wayoyi nawa wanda kika tsira da su?
Wannan tsirar su za su kai 20 haka ko 10.
Wayoyin?
Eh.
Yanzu shi wannan saurayin da ya kawo ki cewa bai yadda ba?
Haka yake, bai yadda sai an bashi wayar shi.
To yanzu ga shi an kawo ki kuma yanzu wannan waya an samu?
Eh, an samu.
Eh?
Eh, an samu.
To ina layukan?
Layukan na ɓoye su.
To a ina za a samu layukan yanzu wayar shi a bashi?
Zan kawo su.
To, Sadiq Sani Romeo, tun da dai kai Allah ya tsallakar da kai taka wayar ta dawo. Akwai yiwuwar kenan a ci gaba da tsinkar furen ana baiwa fulawa ruwa, ba za a bari soyayya ta ji kunya ba kenan?
Kai kai kai, ina, ai gaskiya al'amari tun da Allah sa damun da bana gaskiya ne ba ni ba ita. Don haka yanzu ma a yi mana takarda, ba zan ƙara shiga harkokinta ba, kar ma ta ƙara shiga.
Haba su Romeo, kar ka ba da maza mana, ko da dai jakadan labarin Abba Ibrahim Lafazi ya rawaito cewa kwamandan ‘'yan bijilante ɗin da suka naɗo bebin Adamu Abubakar fiya-fiya mai kashe ƙwari, ya ce tun da dai ta saba cin amanar soyayya to ba za su bar ta ba.
Gaskiya lamari mun samu ba za mu dinga bari ba, don kuma iyayen yara su dinga jama ƴaƴan su kuni don su ba su tarbiyya saboda zuwa gidan miji. Yanzu kaga yarinyar ta saba irin wannan, in ta je gidan miji ta tafi tana irin wannan kuma yaya zai kasance kenan? Matakin da zamu ɗauka kuma yanzu zamu tarkata su mu kai su zuwa gaba police station.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakon. To a nan kuma har yanzu zazzaɓin cizon sauro na ci gaba da zaburar da mutane, maza da mata, manya da ƙananan yara a jihar Kano. Ga dai jakadiya Nafisa Garba za ta buɗe rahoton.
Lokacin zafi ko na damuna lokuta ne da aka fi samun masu ɗauke da zazzaɓin cizon sauro wato malaria. Lamarin da kan sanya wasu mutane da zarar sun ji zazzaɓi sai kawai su ɗauka malaria ce su je a yi musu allurar malaria ba tare da gwaji ya tabbatar da cewa ita ce ba, ƙarshe su faɗa matsala.
An mun allura, ƙafata ta kumbura, Allah ne ma ya taimake ni ba rasa ƙafar gaba ɗaya ba.
Aka min allura, aka ban magani, na koma gida. Bayan wasu 'yan kwanaki haka sai na ji wurin na min ciwo, ban zata ita bi ciwo ma, na zata wani abu ne daban. Sai wurin da har yayi maruru, sai na tafi babban asibiti, sai aka farke wurin, aka yi tiyata, aka fito da dai wani abu kamar maruru a ciki, da ƙyar dai aka yi warke.
Abdullahi Sama'ila Kwalwa, ƙwararren jami'in lafiya ne, ya ce ba kowane zazzaɓin malaria ake gaggawar yi wa allura ba.
Yin allura saboda haɗarurruka da suke tattare da shi yana zama ana yi ne sai ya zama dole, wato in bai zama dole ba, ma'ana mutum ba amai yake yi ba zai iya shan magani, akan fi so a bashi magani sai ya zama yana amai ba zai iya shan magani ba, sannan sai a yi masa allurar. In an yi allura kuma za a haɗa da wacce za ta tsaye da aman, ita ma kuma za a taƙaita ta.
To Nafisa Garba, ai su kuma wasu ma idan suka ji zazzaɓin, ganyayyakin sirace suke zuwa su nemo su tulo, su je su yi gaba ɗaya su da uwar gida da iyali har da ma wanda zazzaɓin bai kama ba.
Ai ka gani gashi nan da idan ka na loda a kujerar baya. Tunda yawanci malaria nan ba jin magani take ba. Ka duba dai sauran nan ƙwaya ɗaya tak Sai ya hana ka bacci. Yanzu net ɗin ma idan ka shiga, in dai za ka fito daga cikin net, to sauro zai shiga. Mu yanzu roƙon da muke yi, me zai hana a ja hankalin gwamnati a dawo da irin feshin maganin sauro ɗin na a unguwa? Ƙwayayensa sun mutu, shi kansa ya mutu, kafin ya sake dawowa an zo wani feshin. Magungunan da ake kawowa malariyar, abin ya fi ƙarfin abin.
Yanzu wannan overload da kai, in road safety suka tare ka, ya za ka ce musu?
Su kansu yawanci sai dai su nemi a san musu kaɗan, domin sauro ya fi ƙarfin road safety. Wani mawaƙin Hausa yana cewa gwamna da jiniya babu kamar uban jiniya shine sauro, sarki da jiniya babu kamar sahi wannan sauro. Wani mawaƙin Hausa ne yake faɗa. Dan haka shi kansa road safety yanzu ya ga wannan kayayyakin, karɓa zai iya je ya sira ta.
To, Abdullahi Ismaila Ƙwalwaɗin da ya sake yin magana a kan siratan.
Sirace abu ne da yake magani ne na al'ada, wato a kowace al'ada ta duniya kuma akwai shi. Akwai a Laraba suna yi, Tura suna yi, a kuma yana nan a rubuce ma muna cewa da shi steam inhalation. Amma wannan sirace da za a yi ba shi ne magani ba, ba zai taɓa zama magani ba. Shi sirace ana yi ne samar da sauƙi a zazzaɓi da mashaƙo, amma ba zai zama magani ba. Magani yana nan a cikin ƙa'ida yadda aka samar da shi, shine zai shiga cikin jini ya maganin ciwo. Sirace in ka duba ba cikin jinin ka zai shiga ba. Shi sirace kawai ana yin sa ne ya zamanto kamar gudunmawa ce ta sauke wasu cututtuka. Misali, duk wanda yi siracen, idan mashako yake da shi, hancinsa zai buɗe, zai samu bacci. Idan kuma mutum ya sirace yana da tsananin zazzaɓi, zai ƙara zafin jikinsa, jikin zai gumi, sai zazzaɓin ya sauka. Ka ji hikimar.
To, da alama fa al'amarin na malaria ya farkar da ƙungiyar Biodrones mai bibiyar al'amuran da suka shafi lafiya, inda shugabanta Malam Ali Yakubu ya ce ya kamata masana magunguna su fito su ba da gudunmawa a daƙile cutar. Jim kaɗan bayan da ya miƙa lambar girmamawa ga Malam Abdullahi Idris Ɗanfodiyo, saboda yadda suka ce sun nazarci irin gudunmawar da yake bayarwa.
Wannan yana daga cikin abin da muka harhaɗa muka ba shi wannan girmamawa.
To lafiya dai aka ce uwar jiki babu mai fushi da ke. To a nan kuma wani artabu da ɗauki ba daɗi aka yi tsakanin wata jarumar maza da ƙarata a Tukuntawa. Tana cikin baburin a daidaita sau, su kuma suna kan babur mai ƙafa biyu.
Sai wasu yara guda biyu akan mashin suka raɓe mu, inda suka yi ƙoƙarin ƙwace mun waya. Da na kama wayan na riƙe, sai ya saki wayan ya kama jaka, nan ma na riƙe jaka, muna kokowa da shi, sai ya zaro wuƙa. Sai ƙawata ta ce ki sakan masa, ki sakan masa jakan. Sai na sakan masa, inda suka ɗauka suna gudu. Muka ci gaba da bin su da adaidaita sahun, inda muke ta ihu muna ɓarawo ɓarawo ɓarawo, inda muka samu nasara wasu masu mashin suka bi su har aka kama su a cikin unguwa.
Amma fa ta ce, a san da suka zara wuƙar ta ganta tana ta walƙiya, ta ƙaddara ma zaman makoki za a yi.
Wallahi ji nake kamar na gama kawai, tunani ma nake cewa nake yau ma zaman makokina da aiki.
Ya kike ji yaran ki da suka zo hannu?
Wallahi daɗi nake ji, wallahi daɗi har raina.
To shi ma dai jarumin mazan da suka bi su ɗin suka kama ya faɗi yadda suka yi nasu ɗauki ba daɗin.
Bayan mun sha kansu sai suka dawo ta wani layi, sai suka taka birki suka kalle mun wuka. Sai ne maza ni ma na taka birki, sai suka ƙara gaba da mu. Sai ne maza na sha gaban su, sai na taka birki, sai suka zo suka daki bayan babur ɗina, suka daki bayan babur ɗina, sai suka zube. Sai muka yi maza muka dawo kansu, muka biyo su da gudu. Allah ya sa shi ɗayan sai ya faɗa gidan, na bi shi na riƙe shi a gidan. Shi kuma ɗayan Allah ya sa samari suna biye da shi, suka je suka kama shi. Shine yanzu yake a kwance asibiti, kila yanzu haka ma in ba Allah ya kiyaye ba za a iya aikowa ya rasu. So wannan abun ya yi kyau sosai, mutane ya kamata su hankalta yadda muke tsoron mutuwa, su ma ɓarayin wayan nan haka suke tsoron mutuwa. So in dai mutane suka nemi agaji, ya kamata a ce ɗan uwa muna taimakawa 100% wajen kama su. Garinmu ne, unguwanmu ce. Muna godiya da wannan abubuwan da mutane suka taimaka da shi.
To a yayin da ɗayan yake hannun likitoci, ransa kuma yake a hannun Allah. Shi kuma ɗayan Khalid Musa ɗan unguwar Sheka a lafiya yana hannun ‘yan sanda. Har ma mai magana da yawunsu DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya zanta da shi.
Yana waftar jakarta, ni kuma sai na ja mashin da gudu.
Muka wuce, sai wani mai mashin.
Da me amfani wajen karɓar jakar?
Da wuƙa. Wasu sun biyo mu a mashin boxer, suka zo suka cin mana. Mutanen unguwa suka kama mu, suka daddake mu nan fuskata da kafata duk ciwuka ne. Shi kuma ɗaya abokin nawa, Allah ya sa dai bai yi asarar ransa ba, amma dai ya kusa asarar ransa, dan baya ba zai mori ba gaskiya, har yanzu yana gadon asibiti. Wannan laifi mun san mun aikata shi, amma muna roƙon hukuma idan ta tashi yanke mana hukunci, dan Allah ta duba mu, tunda ba mu ba wa hukuma wahala ba, mun faɗi abin da muka san mun yi gaskiyarsa.
To, ko yanzu yaya kenan?
Mun fara gudanar da bincike. Wanda ga kama din mun samu mashin ɗin nasu hirar jinsan da suka zo da shi, sannan kuma da wuka. Da zarar mun kammala bincike akan wannan lamari, za mu gudanar da su a gaban kotu da wannan laifi na fashi da makami.
To yanzu kuma sai jakadiya Zainab Aminu Bakori ɗauke da batu mafi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Abin da ya fi ɗaukan hankali a kafafen sada zumunta daga ranar Juma'a zuwa yau Litinin shine wanda ya fito daga masana'antar shirya fina-finai ta Bollywood, inda aka kama ɗan shahararren jarumin nan Shah Rukh Khan mai suna Aryan Khan, ɗan shekaru 23, tare da wasu su takwas a wani wurin fati suna ta'ammali da kayan maye a wurin. Aka kuma tafi da su domin bincike, kuma aka gano Aryan Khan ya yi shekaru 4 kenan yana wannan harkar. Wannan labari ya ɗau hankali sosai, musamman a ƙasar India da kuma masoya Shah Rukh Khan, inda ake ta bashi baki akan kada ya saka damuwa, komai zai yi sauƙi. Wasu kuma na addu'an shiriya. Mutane sama da 231,500 ne suka bibi wannan labarin, kuma sama da 5,000 ne suka tofa albarkacin bakin su. Sai labarin da ke biye masa shine inda aka ga Prime Minister ƙasar Ethiopia Abiy Ahmed yana tuka shugaban ƙasa Muhammad Buhari a motarsa bayan da shugaban ƙasar ya je taya shi murnar ɗarewa karagar mulki karo na biyu. Shugaban ƙasa Muhammad Buhari bai taɓa tsammanin karamci da zai tarar ya kai haka ba. Wannan abu ya ja hankali sosai, inda mutane ke ta magana suna mamaki, saboda ba a taɓa ganin wani babba da yake kan kujera kamar wannan ba ya tuka wani a mota zuwa wani wuri ba. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
To fa Zainab Aminu ‘'yar mutanen Bakori, kin fa bar baya da ƙura, domin kina fita shafukan na sada zumunta suka tsaya cak a faɗin duniya. To, alasade ba ke ce virus ɗin ba, sake su su huta.
Domin kwan na gwada, na gwada, na gwada, na ga bai yi ba. Na yi tunanin ma data ta ce ta ƙare. Na ƙara sa data ba ta ba, sai na yi tunanin cewa ko SIM ɗin ne ya samu matsala, na sa wani layin bai ba.
Ai gaskiya ban ji daɗi ba matuƙa.
Wajen ƙarfe 3 na koma sai ya ƙi hawa, kaga ina jin daɗi kuwa.
To ko me haƙiƙanin abin da ya faru a shafukan na WhatsApp da Facebook da Instagram ɗin suka tsaya cak a faɗin duniyar? Ga masani a fannin, kuma wakilin masu abin a nan Najeriya Jalla Sani azantawarsu da jakada Muzammil Ibrahim ya kasai.
Na samu bayani daga wajensu, duk wanda yake amfani da Facebook ko Instagram ko WhatsApp duka akwai inda suka tattara bayanan kowa da kowa, suna kiran shi data center ɗinsu, a nan ne suka samu matsala, suna ta ƙoƙarin gyara.
Akwai wasu bayanai da suke nuna kamar wani ne ya yi kwarmato na wani badakala da su kamfanonin suke yi, aka ce gwamnatin Amurka ta ce su dakata. Me gaske wannan lamari?
So a yanzu Facebook ne na tambaye su wannan, wasu na cewa kamar Rasha ce ta kawo musu farmaki, wasu na cewa a wasu ne a Turai wanda ba sa son kamfanin Facebook, saboda ka san kamfanin Facebook ana yawan tuhumar da cewa tana sayar da bayanan mutane ga kamfanoni ta hanyoyin da ba su tashi ba. So amma har yanzu dai gaskiya kamfanin Facebook su ba su gaskata ba, amma kuma su ba su karyata ba, sun dai ce kawai suna aiki akan matsalar.
To an taɓa samun wannan matsala a baya?
Eh, an samu, amma wannan gaskiya ya ɗan fi muni akan waɗanda aka samu a baya. Wannan shi ne ina karo na farko wanda aka same shi ya shafi duniya.
To su masu tatin ɗin dare ga uwar gida babu gaira babu dalili sai abu wani sarkin. Dan na san wasu ya zame musu wajibi sai sun yi, amma ga masu yin na kirki na kirkin mu ne muku jaje alasa a warware. Za mu ƙarƙare shirin na wannan rana. Abba Ibrahim lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon jakada Abubakar Sabo Baban Fati, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, Nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.